An yi wa shahararren malamin addinin Musulunci wato Dr. Isa Ali Pantami wata tambaya a gurin tafsiri wadda ta sa malam sai da ya fashe da kuka. Haka zalika cece kuce dai yana ci gaba da barkewa kafafen sada zumunta da kuma zukatan malamai tare da rashin fahimtar juna. Jim kaɗan dai akan wata waƙar kasida wanda shahararren ɗan fim wato Ali Nuhu ya hauta mai taken "Wa zai baka bayan annabi". Nan take dai dubbannin al'umma da kuma malamai suka fito suka yi ta akan maganar, yayin da wasu suke ganin cewa tabbas kalmar daidai ne, wasu kuma suke ganin cewa wannan fa ba daidai bane a cewa zai baka bayan annabi. Haka zalika Dr. Idris Abdulaziz Bauchi Danshi ya fito ya yi wasu jawabai har yake cewa su ba sa neman taimako a gurin annabi, a iya gurin Allah kacal suke neman taimako. Nan take dai maganar malam ita ma ta ƙara ya mutsa hazo da kuma kafafen sada zumunta, har dai kwamitin gwamnatin shari'a ta jihar Bauchi suka turo masa da takardar gayyata za yi muƙabala wato 8 yau kenan Asabar akan wasu kalaman da malamin ya yi. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin jihar Bauchi ta ƙara janye wannan takardar muƙabala da za a yi tsakanin malamin da kuma wasu malamai a jihar ta Bauchi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsabuna ɗauke da wasu bidiyoyi, kama dai daga furucin da malamin ya fare akan cewa ba sa buƙatar neman taimako a gurin fiyan halitta, da kuma wasu jawabai wanda malamai suka yi na fahimta game da bawa annabi haƙƙinsa da kuma haƙƙin Allah. Bai kamata al'umma su dinga haɗa Allah da annabi ba. Duk dai masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyoyin da za mu sako muku, sannan daga ƙarshe dai kuma mu ji na irin naku ra'ayoyin, domin wasu nuna ba su ji daɗin janye muƙabalar da aka yi nan yi tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da kuma wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Danshi ba. Wasu kuma sun ce cewa tabbas wannan janye muƙabalar fa ita ce mafi alkhairi. Hatta su ma dai mabiya malamin sun fito akan cewa sun yi wasu kalamai wanda duk dai za mu sako muku bidiyoyin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku furucin da Sheikh Abdulaziz Idris Danshi ya fara yi akan kasidar nan mai taken "Wa zai baka bayan annabi". Bari ku ji irin kalaman da yi har ya sa aka turo masa takardar gayyatar za a yi muƙabala da shi a jihar ta Bauchin.
Idan wata fitina, wani bala'i ya same su, ya sauka a kansu, ƙalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mallakan Allah ne kuma gare shi kaɗai za mu koma, ba wurin wani ba. To ina masu kiran Tijjani mushe, masu kiran Inyas mushe, masu kiran Halluti mushe. To kun ji, alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu ma har abada ba za mu kira Tijjani ba, kuma ba za mu kira manzon Allah ba. Wa za mu kira? Karnuka, ku je ku yi ta haushi. Dama ba ku san tauhidi ba, ku san addini ba. Rasul jarima ya batar da ku. Rasul fitina, rasul shirki ya batar da ku. Wai har suna mamaki, wai raddi suke yi, wai dan mun ce ba ma neman taimakon manzon Allah, wai har raddi suke mayarwa, wai sun samu abun fada, suka je suka dan yanke wannan git. To ai yanzu kan mutane ya waye, kallon dabbobi ake muku, kallon mahaukata ake, kallon mushrikai ake muku. Shekarun baya kan kun ci kasuwanku, amma yanzu kallon mushrikai ake muku. Kowa ya waye, kowa ya san tauhidi, kowa ya san haƙƙin Allah, ya san haƙƙin manzon Allah, ba kwacibawa. Shekarun baya kan kun ci karanku ba babbaka, kun sa mutane shirka, kun sa mutane bid'a, amma yanzu mun karantar, kuma karantar ta yadu. Yanzu ba abu mamaki bane dan kace bana taimakon manzo Allah har wani ya fushi. Ya san ba haƙƙin sa ne da ma ka nemi taimakon sa ba. Wa ake neman taimako? Allah. Sai za mu ce ku fassara mana wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ku fassara mana ku mushrikai. Ku fassara mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, meye ma'anarta? Kafin ku ji mamaki dan mun ce ba ma neman taimakon manzon Allah. Ku fassara mana. Alhamdulillah, tauhidi ya ratsa mutane. Karnuka duk haushin da suke ba da ya damu da su. Dariya ma yara suke musu. Allah, dariya ake musu. Dariya ana ganin mushrikai wanda ba san addini ba, ba san haƙƙin Allah ba, ba san na manzo Allah, suna cuɗanya haƙoƙin. Su ɗauki haƙƙin Allah su bai manzo Allah. Wasu hakan su ma wai addini ne, wai haka ma wai son manzon Allah ne. Wasu ɗauki haƙƙin Allah su bai manzo Allah, wai son manzon Allah ne. Da ke su dabbobi ne, mushrikai ne.
To wallahi ba za mu raga muku ba. Ha, ba ragawa, ba raga. Wajen tauhidi ka ta dama mu abin da muka fito yi kenan. Karfafa tauhidi, mu yi fada da shirka, mu yi fada da bid'a. Eh, wallahi abin da muka fito da shi kenan. Da haka mun maimaita, mun maimaita, ba ma neman taimakon manzon Allah in musiba ta same mu. Mu abin da muka sani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu mallakan Allah ne, kuma gare shi za mu koma, kuma shi muke neman taimako, ba taimakon manzon Allah ba. Yawa, yawa, yawa. Yanzu ko Malam Sagiru, akwai inda nan neman taimakon sa, akwai inda ba dan nema ba. Shi ma manzon Allah akwai inda ake neman taimakon sa, akwai inda ba a nema. A wajen musiba ba a neman taimakon kowa sai Allah. Amma dan taimakon abun duniya wani ba ni kuɗi, taimaka min da kuɗi zai taimaka mini, taimaka min da mashin ɗinka, taimaka min da motanka, taimaka min da gidanka, taimaka min da wannan ya halatta. Amma in zo faɗuwa in ce Sagir, ta yi sai a koma wurin ku Sakkwatawa. Wai ba Sakkwace ya zo ruwa ya ja shi, wo sai kama tuji. Da ya fara shehu shehu ya ta riƙe tuji ya yi maka shehu. A wa gauri dai shehu ba dai komai ba, tuji ka tuji zai riƙe ka. Dahir ne. To matsalar su su karanta tauhidi ba, ba karantar da su ba, ba su san istigasa da isti'ana a ina ne ake yin su ba, wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta, su kowanne ma ya halatta, komai ma ya halatta. Yawwa, da aka zo aka kasa tauhidi suka ce bai yi daidai ba. Sai zanto na farko ma ban san shi ba, balle na biyun, balle na uku. Malaman sun ci amanan su, sun ki bayyana musu me haƙƙin annabawa, me haƙƙin Allah, me haƙƙin mala'iku, me haƙƙin mutane, me haƙƙin iyalai, ban sani ba. Shine matsalar. Amma wallahi ba musulmin da ya san addini dan ka ce masa in musiba ta same ka ba za ka nemi taimakon manzo Allah ba, har ma ya tsaya wai yana ma wai dai ma wai dai mai da raddi. To me addinin?
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furcin da shahararren malamin daga jihar Bauchi ya yi akan tun asalin wata waƙa da wani ɗan fim wanda ya kira da suna Ali Nuhu ya hauta, mai taken waye zai baka in ba annabi ba, yayin da dabannin al'umma dai suka yi ca akan wannan kalaman, musamman ma dai da malamai suka fara tofa albarkacin bakinsu da kuma martani a kai. Wasu dai ganin suke tabbas a duniya waye zai baka in ba annabi ba, yayin da wasu kuma gani suke wannan fa bai dace ba a dinga ɗaukan haƙƙin Allah ana ɗorawa annabi. Malamai da dama suka ce cewa duk duniya ba wanda yake bayarwa face Allah, domin annabi ma da kansa ya ce a nema taimakon Allah subhanahu wata'ala, bai ce a nema taimako a gurinsa ba. Bayan dai wannan kalaman dai na shahararren malamin cece kuce suka fara barkewa, har gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin shari'ar musulunci suka turo Masar takardar muƙabala, ya zo za a yi muƙabala da shi akan wannan kalaman da ya faɗa ba sa neman taimako a gurin fiyayen halitta masoyin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai daga ƙarshe dai kuma yayin da aka sanya muƙabalar za a yi ta 8 ga wannan wata da muke ciki shekara ta 2023 ranar Asabar, sai kuma aka turo da sabuwar takarda ɗauke da akan cewa an janye zamar amma ba a sanya ranar da za a zauna ba. Nan take dai malamin ya ƙara sako wani bidiyo yayin da mabiyansa su ma su ƙara yin wasu kalamai. Ga dai furcin da mabiyan nasa suka sake yi, za mu ƙara sako muku.
Yanzu ga masallacin nan kawai da kuka taru, in aka ce kun je wajen muƙabalan nan, Dr. Disina ya yi huɗuba, a huɗubansa ya ce kowa ya je. To yanzu idan aka je aka taru, su suka zo, mu muka zo.
Daga yau ku tsaya, ku ya isa, ya isa, ya isa. Daga yau muna sanarwa da kowa, ba mu yarda malamin mu muƙabala da kowa ba, ba zai ba, da mu za a yi. Idan kuma farcen malamin mu ya samu susa, na rantse da zatin Allah ba za mu yarda ba. Muna sanarwa, idan farcen malam ba da tuntube ba daga Allah, tuntube daga Allah ba, ya samu tuntube daga wani ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu yadda ba.
Muna isar da wannan saƙon kunnan duk wanda yake da hankali, in mai hankali ne ya ɗauka, in ba ya da hankali ya kiyaye. Rigima da mu ba ta da daɗi, domin billahi lazi la ilaha illa huwa mun yarda mu mutu akan wannan da'awar. Ya Allah, dan izzarka, dan buwayarka, dan sunayenka tsarkaka, ka kashe mu akan wannan, kar ka ƙyale mu, ka sa akan wannan da'awar zamu mutu. Kuma kiran da muke yi shine dan halakka fasa. Wallahi alazim, wallahi alazim, mun san ta fuskar ilimi ba za a iya kada malam ba, amma abin da muke gudu shine kada wani yau malamin mu tarko. Ajiya na kira shi a waya, na ce malam zan taho a daren yau wurinka, tun ajiya kenan. Ya ce malam Adam kai haƙuri kar ka zo. Na ce malam wallahi tallahi bi ba wani police da ya kira ni, Ubangiji ne kawai ya sa mun a rai. Na ce mutanen nan wulaƙanta ka suke so su yi. Haka na gaya maka, na ce so suke su tozarta ka. Ka ji amsa daga bakinsa. To da haka abin da za mu yi shine malamanmu ba ababen wasa ba ne. Kuma wannan wasiya ce muka bar wa duk wanda yake Bauchi, ya sa ido akan malam, ya dinga kula da motsin malam. Su kuma 'yan ɗariƙa su gane wani abu guda ɗaya: ita gwamnati da kuke gani mafiya yawa yau gare ka ne, gobe da ga ɗan uwanka. Kuma su tilkai ayyamu ne nu dawuli halin nas. Sannan qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Sannan su sani mu fa da a tauhidin nan da muke, wallahu ghalibun ala amri, wallahu ghalibun ala amri. Allah ne yake shiga lamarin mu. Annabi Muhammad da mu da Allah ne yake ba mu kariya. Inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas wa ma arsalnaka illa shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Mu fa duk abin da muke da'awa muke zuwa ga Allah. Da haka kar wanda ya sake taba malam ko ya ci mutuncin malam, na rantse da Allah rigimar addini ce kawai za ta barke wacce babu ranar da za a toshe ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, ‘yan uwa a saurara, ‘yan uwa a saurara, a saurara ‘yan uwa. Abin da yake faruwa, da Allah a saurara ‘yan uwa, da Allah taimaka a saurara, a taimaka a saurara. Waɗannan mintuna nawa guda biyu su za su zama rufe wannan zama insha Allah ta'ala. A dunkule jama'a kun ji amsoshi na ilimi da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da aƙida ta ahlus sunna. Kai ba ahlus sunna ba, aƙida ta musulunci. Ina ba ta muna fahimta. Aƙidar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita kuma ita ce aƙida ta ahlus sunna. Daman aka ce maka ahlus sunna ana nufin musulmin da suka doge akan musulunci ingantacce. Ina ba ta muna fahimta. Na tabbata dukkaninmu mun gamsu cewa kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada shine addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, shine karantarwar manzan Allah. Ruko da wannan addini shine ƙaunar manzan Allah, shine soyayya ga manzan Allah, shine sanin darajar manzan Allah, shine sanin girman manzan Allah, ruko da tauhidi. Don haka mun gamsu da wannan.
Wannan dai shine furucin jim kaɗan dai bayan da aka sake turo takarda wa shahararren malamin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi akan cewa an janye zaman muƙabalar. Wannan dai shine wasu bidiyon da so ƙara sakowa kun dai je furucin da malamin ya da kuma furucin yadda magoya bayan na malamin suka yi akan yin muƙabala da shahararren malamin nasu. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗin janye wannan muƙabala da aka sanya a Bauchi tsakanin malamin da kuma gwamnatin jihar Bauchi kamar yadda aka yi ta a Kano kwanakin ba tsakanin Abdul Jabbar da kuma gwamnatin jihar Bauchin, ko kuma a'a ba ku ji daɗin janye wannan muƙabalar ba?
Shin a naku tunanin wannan janye muƙabalar alkhairi ne ko kuma a'a saɓanin haka? Shin masu sauraro, muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin ita duniya kogi ne, kuma kazalika ilimi kogi ne. Sai dai addinin Musulunci ya zo da koyarwa kala-kala daban-daban, sai dai kuma ana samun rashin fahimta tsakanin wasu malamai da kuma mabiyan nasu. Ne ji farko tun asali abin da ya jawo wannan cece kuce akan kalmar waye zai baka bayan annabi. Shi yasa dai kuma masu sauraro ki so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman da malami. Amma masu sauraro, ku tabbatar da cewa shi fa addinin Musulunci ba fa addinin wasa ba ne, kuma kazalika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam taɓa shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma kazalika annabi na da haƙƙi, haka zalika akwai haƙƙin da bai kamata a dinga, wanda haƙƙin Allah ne bai kamata a dinga danganta shi da annabi ko kuma ga wasu shehunai ba. A sauraro, ilimi dai kogi ne, muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku fahimtar da kuma irin naku koyarwar da kuka ji daga bakin magabatan naku. Annabi karan kansa ya koyar akan cewa idan ana neman taimako, to fa duk duniya taimakon Allah subhanahu wata'ala kacal, a gurin Allah kacal za a nemi taimako, ba a gurin wani mahaluki a duniya ba. Kuma kazalika kaɗaita Allah da yi wa Allah biyayya shine abin da fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Haɗa Allah da wani, wannan fa ya zama shirka, domin ko rantsewa ka yi da annabi tabbas ka aikata ba daidai ba. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku fahimtar da kuma irin naku ra'ayoyin a sashenmu na.